Wannan abun da zan faɗa yanzu, mutane za su gan shi kamar almara ne ko kuma ba zai yiwu ba. Wannan ba komai ba ne sai idan na gaya muku cewa akwai applications waɗanda suke sauraron duk maganganun da kuke tattaunawa a kowane lokaci. Kun san waɗannan wasu manhajoji ne? Manhajojin da kuka ba wa damar accessing microphone ɗinku a koda yaushe, ba ta ko da ba tare da kuna cikin shi wannan manhajar ba. To ku sani cewa a koda yaushe waɗannan manhajojin suna sauraron abubuwan da kuke, kuma za su iya recording, kuma za su yi amfani da waɗannan recordings ɗin da suka yi domin su aiwatar da wani abu a cikin rayuwarku. Mutane za su kalli wannan abun kamar abun wasa, amma ba haka ba ne ba. Abu ne wanda ya shafi privacy ka, abu ne wanda ya shafi security ka, abu ne wanda ya shafi rayuwarka gaba ɗaya. Ba wani abu zan ce ba, sai dai in ce mu kasance masu dakatar da duk wani application daga accessing microphone ɗinmu in dai ba amfani za mu yi da shi ba, domin ta hakan ne kaɗai za mu kare lafiyarmu. Mu kare lafiyarmu, sannan mu kare lafiyar waɗanda muke tare da su ta hanyar yi musu sharing wannan bidiyo su kalla, sannan su je su kashe wannan abu. Zan nuna muku yadda ake kashe wannan abu yanzu domin ku kashe abubuwan nan da kanku. Ku ci gaba da biyo ni.
Da fari, idan kuka shiga cikin setting ɗinku, za ku je gurin permissions. Ni dai nawa za ku gan shi a ɓangaren privacy, to amma wasu nasu ba a nan yake ba. So da kuka shiga, za ku ga inda kuka ba wa application permissions. Misali, ga shi nan a nan gurin, na ɗan danna shi. To a nan ne za ku yi controlling wannan abu. Idan kuka danna, ga mic nan, microphone, na ba application guda 22 a cikin apps 66 da nake amfani da su. To idan na shiga, zan ga adadin applications ɗin da na ba wannan access ɗin, ga su nan gaba ɗaya. To kuma a cikinsu ga su nan, na ba su dama ne kawai idan ina amfani da manhajar. Saboda haka ita wannan A to Z screen recorder ɗin, sai na shige ta tukuna sannan zan yi amfani da mic. To amma idan bana cikinta, ba ta da ikon da za ta yi accessing microphone ɗina. Kaga kenan ba za ta yi amfani ba idan bana amfani da ita. So dama kuma shi wannan feature ɗin, shi abin da na kawo wannan matsalar, barinsa a cikin wannan allowed all the time ɗin da ke sama shine matsalar, domin ko baka cikin manhaja, manhaja za su iya amfani da developers na manhaja su iya amfani da mic ɗinka su saurari duk abin da kake yi, su ɗebi bayanan ka da wasu abubuwa. To idan misali suna ciki, idan kana so ka cire, to bari in yi amfani da abin da bana amfani da shi yanzu. Misali, sai in shiga InShot, misali sai in sa ta a don't allow. To shi kenan, na dakatar da wannan abun, ko kuma ask every time. To duk sanda zan yi amfani da shi sai ya tambaye ni, sai in ba da dama. Nan gaba ma na zo amfani da shi sai ya bani dama, ko kuma kai sa shi a wannan, shi ma safe ne. To wannan kenan.
Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ku, ku danna mana like, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kuke ganin za su amfana. Ku yi following ɗinmu ko ku yi subscribing channel ɗinmu domin duk sanda muka ajiye videos masu amfani irin wannan su sauka a cikin wayarku. Mun gode.